Sandan Najeriya ta musanta jita-jitar janye jami'anta daga wasu mutane a ƙasar. Gwamnatin jihar Taraba ta kafa kwamitin da zai yi aikin binciko kadarorin gwamnatin jihar. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu da suke ƙoƙarin shiga da kayan makamai a jihar Anambra. Majalisar Sarakunan Arewa ta nuna rashin jin daɗinta a kan tsare Sarkin Hausawa da jami'an hukumar DSS suka yi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 30 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Yulin shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ayyana ranar Laraba a matsayin 1 ga watan sabuwar shekarar Musulunci ta 1445, wadda ta yi daidai da 19 ga watan Yulin shekarar 2023. Sarkin, wanda ya bayar da umarnin fara duban watan a ranar Litinin, inda ya ce al'ummar musulmi da za su fara duban jinjirin watan Almuharram na sabuwar shekara ta Musulunci. Watan Almuharram shine wanda ya kasance watan farko a tsarin kalandar Musulunci ta hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Majalisar Sarkin Musulmin ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce sakamakon rashin ganin jinjirin wata a faɗin Najeriya a ranar Litinin ne ya sanya ta sanya ranar Laraba ya kasance ɗaya ga watan ɗaya ga sabuwar shekarar Musulunci ta 1445. Gwamnatin jihar Taraba ta kafa wani kwamiti da zai yi aikin binciko tare da ƙwato kadarorin gwamnatin jihar a faɗin Najeriya. Sakataren gwamnatin jihar Gabi Safi shine ya bayar tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Sakataren ya ce an ɗora wa kwamitin alhakin gano kadarorin jihar a jihar Kaduna da ofisoshin jihar da ke Taraba da ke da kuma jihar Legas da birnin tarayya Abuja. Gaben ya ƙara da cewa an kuma ɗora wa kwamitin nauyin gano dukkanin inda kowace irin kadarar gwamnatin jihar take a faɗin Najeriya. Sakataren ya ce bayan gano kadarorin gwamnatin zai za kuma su faɗi kuɗin kowace kadara tare da miƙa gwamnatin jihar. Gaben ya bayyana cewa kwamitin zai kammala bincikensa ne nan da makonni 4 masu zuwa. A nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta jita-jitar da ake yadawa cewa ta janye jami'anta masu kula da wasu tsofaffin jami'an gwamnatin ƙasar. Rundunar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta bayyana cewa mutane su yi watsi da sanarwar da ake yadawa. Sanarwar ta ƙara da cewa sanar da dakatarwar da aka fitar na nuni da cewa na ɗauke da sanya hannun mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai muƙamin DCP, wanda shine kawai ya nuna musanta labarin, yayin da mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula mai mukamin ACP ne ya dace ya sanya hannu a ciki. Muƙaddashin sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Adele Obeta kuma ya bayyana cewa za su gudanar da bincike domin gano waɗanda suka fitar da sanarwar domin su fuskanci hukunci. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter a tsaye Matashiya, ko ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Nasiru Muhammad Umar. Wallahi ina da lalurar kansa ne na ƙundu, shine yake damuna. Eh, na je asibiti. Yanzu CT scanning na yi, shine suna neman kuɗi naira 377,000. Ina roƙo ga mahukunta da 'yan uwa da abokan arziki, abin da Allah ya hore gwargwadon hali a taimake ni in koma asibiti a mun aikin nan. Eh, ba a aiki ba.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Rundunar Sojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu makamai masu tarin yawa a yayin da ake ƙoƙarin shiga da su jihar Anambra. Mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, Birgediya Janar Onyema Nwachukwu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a shafin Twitter na rundunar. Kakakin ya ce jami'an Bataliya ta 192 ce suka samu nasarar kama makaman a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Onyema ya bayyana cewa jami'an sun kama makaman ne da taimakon bayanan sirri da suka samu. Mai magana da yawun rundunar ya ce an kama kayan ne a kan titin Ojilete zuwa Owode da ke ƙaramar hukumar Yewa ta Arewa da ke jihar Ogun, inda suka kama manyan bindigogi da harsasai mai yawa a cikin wata babbar mota. Onyema ya ce mutanen da aka kama sun haɗa da Mr. Eric Seoba, ɗan ƙasar Ghana, da kuma direban motar mai suna Lukman Sani, waɗanda suka taimakawa jami'an wajen gudanar da bincike akan makaman. Kakakin ya ƙara cewa a yayin binciken da suka gudanar sun gano cewa mutanen sun ɗauko makaman ne daga ƙasar Mali, inda suka biyo da su ta kan iyakar Idiroko kan hanyar zuwa Onitsha ta jihar Anambra kafin a kama su. Onyema ya kuma yi kira ga mutane da su ci gaba da baiwa jami'an bayanan sirri domin kawo ƙarshen ɓata gari a ƙasar. A yayin miƙa godiyarsa, shugaban sojin Najeriya Manjo Janar Taoreed Lagbaja ya bayyana cewa jami'an su tare da ya jinjina wato ya jinjina wa ta jami'an su tare da yin kira gare su da su ƙara dagewa wajen ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar. Majalisar Sarakunan Arewa da ke kudancin Najeriya ta koka kan tsare shugaban sarkin Hausawa a jihar Legas Alhaji Aminu Yaro da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta yi. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar ta hannun Jarman Legas Yarima Shettima a ranar Litinin. Majalisar ta bayyana cewa kuskure ne hukumar ta DSS ta kama sarkin na Hausawa da kuma matarsa har tsawon kwanaki 3 ba tare da gurfanar da su a gaban kotu ba. Sanarwar ta ƙara cewa duk da sarkin Hausawa a Abuja dakataccen abokin dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya ne Godwin Emefiele ne, hakan ya sanya DSS ta zubar masa da alfarma tare da cin zarafin dukkan al'ummar Hausawa mazauna kudancin Najeriya. Wata majiya ta shaida wa jaridar Daily Trust cewa ta gayyaci sarkin Hausawan ne tare da matarsa akan tuhume-tuhumen da ake yi wa Emefiele, dakataccen gwamnan babban bankin ƙasar. Amma mai magana da yawun hukumar ta DSS Peter Afunanya ya shaidawa Daily Trust cewa ba zai iya cewa komai ba akan batun. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da hallaka kansilan yankin Oha Ulo da ke ƙaramar hukumar Nsukka a jihar, Nelson Sylvester. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Daniel Ndukwe ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Lahadi. Kakakin ya bayyana cewa 'yan bindiga sun je ƙauyen na Umeloje da ke Ulomona a ƙaramar hukumar Nsukka a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11:30 na dare, inda suka hallaka kansilan da ke wakiltar Oha Ulo a jihar. Daniel ya ce mazauna yankin da lamarin ya faru sun bayyana cewa zuwan 'yan bindigan ke da wuya suka nufi gidan kansilan inda suka buɗe wuta. Kakakin ya ce a lokacin da kansilan yake ƙoƙarin guduwa zuwa ɗaya daga cikin gidajen maƙwabtansa, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa sakamakon harbinsa da suka yi. Daniel ya ce jami'an suna ci gaba da neman sauran waɗanda ake zargi da hannu a cikin kisan. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen labarin da Matashiya TV. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim Ahmad Murtala Ibrahim Sada da ku. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.